Ai ɓangaren gamsarwa kala biyu ne. Akwai ɓangaren gamsarwa da suke faɗa wai na karatu. To mu ba karatu muka je mu yi a wurin ba. Ba zuwa muka yi a ce hadisi kaza ingantacce ba ne ko ba haka ba ne. Duk wannan ba shi kawo ba. Mu abin da ya kawo mu wurin nan shine gyaran usulubinsa da ya aika wa al'ummar Kano, wanda ya zamanto shine dalilin wannan tashin tashina ɗin. Tabbas ƙorafin ya tabbata ya faɗa, kuma shi ma ya ce ya faɗa. Amma guda bakwai, guda shida, shida zuwa bakwai ba mu da madogara a kansu. Ba wannan za a kira muƙabala.
To.
In aka kirawo mutum gaban shura, ya zo ice ya karɓi gyaransa zai gyara, shi kenan an wuce magana, za a yi muƙabala da shi kuma.
Na'am.
Saboda aka yi muƙabala da kowaye a Kano, musamman idan ba shi da hujjoji na mazhabin Malikiya. Kowane ne shi, in dai bai da hujjoji na mazhabin Malikiya, to ba zai kai labari ba. Wallahi ba zai kai labari. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Mu'azzam Saminu Mai Bushira.
Na'am.
Ni memba ne a kwamitin shura na jihar Kano. An shagali kamar da ka faɗa haka ne, an zauna da Malam Lawan Shu'aib Triumph. Kuma duk abin da ake buƙata na bayanai cikin girmamawa da mutuntawa ya yi. Dama abin da ake buƙata na bayanin shine ya zamanto an ya karɓi nasihohi, yawwa, da ainihin wato shiryawa, musamman dangane da harshe wajen faɗar kalmomi da suka dace da alfarman Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abin da ya jawo ɗan tinja-tinja a cikin gari, a wasu mutane suke ganin za su iya yin zanga-zanga saboda wannan. To don a samar da zaman lafiya, duk lokacin da aka yi irin wannan zama ko kuma aka yi irin wannan maganar, to ita shura tana kallon al'amura ne manya-manya guda uku. Al'amarin farko da shura take kalla a matsayinta na matattarar dattijai da manyan malamai na jihar Kano da kuma mu ɗalibai na jihar Kano, cewa gari ne na musulunci na musulmi. Duk wani abu da za a faɗa sai an kiyayi janibin musulunci nan, musamman abin da shafi Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sai an yi la'akari da ainihin wato su al'ummar jihar Kano gabaki ɗayansu. Ba don komai ba, don saboda abu biyu ake kalla. Na farko, a samar da tabbataccen zaman lafiya tsakanin al'umma. Kusan duk ƙasar nan inda ka shiga ko ina in ban da ƙasar Kano, Allah ya kiyaye mu, muna kuma fatan ya ci gaba da kiyaye mu, ba zaman lafiya. To wajibi zamanto duk abin da mutum zai faɗa a matsayinsa na ilimi na malami, ba wai ba Lawan kurum ba, akwai malamai da yawa da suke irin wannan abubuwa ɗin. To wajibi ne mutum ya san cewa zaman lafiyan al'umma shine mafi girman al'amari sama da ko me zai karanta musu. Na ɗaya kenan a nan ɓangaren al'umma. Na biyu a ɓangaren al'umma, wajibi ne mai koyarwa ya san cewa tarbiyyar al'umma muhimmiya ce ƙwarai-ƙwarai. Musamman mu tarbiyyar mu a nan Kano, in dai aka yi maganar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda akan haka iyaye da kakanni suka tarbiyyantar da al'ummar nan ta Kano, cewa duk wani abu da ya shafi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga ana kaiwa matuƙa wajen girmama wani abu da ainihin kare wani abu. Za ka ga a Kano ne a gida za a sa wa mutum suna na ma'aikin Allah, sai a sa wa yara guda 10 suna na ma'aikin sallallahu ta'ala alaihi wasallam, 10. Amma ba za ka ji an faɗa ba, sai ka ji an ce Awwalu, Sani, Salisu, har zuwa Ashiru. Saboda sunan Manzon Allah ne ba a faɗa. Hatta matan aure in ka shiga, za ga mataye a cikin gida ba a faɗa sunan Manzon Allah sam.
Yawwa, suka yi cewa mai sunan maza. Haka ake faɗa. Saboda haka kaga wannan ba ƙaramin magana bace. Ma'ana idan ka zo ko kana son zaka kare tauhidi, to kada ya zamanto hanyar da ka biyo ta kare tauhidin nan akwai rashin ladabi ga annabi. Yawwa, ko kana son zaka kare hadisi maudu'i, to kar ka yadda ka yo biyo hanya ta rashin ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar kai wannan. Tuna ga a can gurin tauhidi Allah bai kalli tauhidin su ba. Dama shi tauhidin nan in za ka shiga musulunci, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka shigo musulunci ka riƙe wannan. In ka shigo cikin musulunci kuma ka ci gaba da tafiya ka haka. Abin da zai riƙe maka wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi shine ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi in mutum iyo manzon Allah rashin ladabi, wallahi sai Allah ya ɓata la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
To yanzu malam, a zaman shura da aka yi, wannan malami shin kwamiti ya iya samunsa da laifin kalamai waɗanda ba su kamata ba ga janibin ma'aiki?
Na'am. Adaman ba Malam Shazali ba zuwa aka yi a neme shi da laifi ba.
To.
Abin da aka je a yi masa nasiha cewa waɗannan kalmomin da ya faɗa kusa kurai ne.
Na'am.
Su kenan usulubin da ya biyo. Hanyar da ya biyo wajen isar da saƙon shine akwai kuskure a cikinsa.
Ko da ku daidai ne.
Ko da daidai ne.
Na'am.
Hanyar isar da saƙon ne.
Na'am.
Ba daidai ba ce a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu ta'ala sallama. Saboda haka labudda ne sai an kare wannan matsayin na manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan shine kaɗai kawai, kuma an samu wannan shikenan.
Gashi ya gamsu har ya nemi afuwar kwamitin shura. Haka yana nuna cewa ya gamsar da ku da abin da ya faɗa ko yaya?
Ai ɓangaren gamsarwa kala biyu ne. Akwai ɓangaren gamsarwa da suke faɗa wai na karatu. To mu ba karatu muka je mu yi a wurin ba. Ba zuwa muka yi a ce hadisi kaza ingantacce ba ne ko ba haka ba ne. Duk wannan ba shi kawo ba. Mu abin da ya kawo mu wurin nan shine gyaran usulubinsa da ya aika wa al'ummar Kano, wanda ya zamanto shine dalilin wannan tashin tashina ɗin. Shine abin da ya kai mu kawai. To ma dama kuma ya karɓi wannan, shikenan, alhamdulillah.
Yanzu ba wata magana tsakanin kwamitin shura da malam, shikenan zai ci gaba da da'awarsa da karatuttuka, ba shi da wata matsala ko?
Ai wannan wani kwamiti ne ɗan ƙarami daga cikin kwamitin gaba ɗaya aka ba mu amanar mu zo mu gudanar da wannan. Yanzu sai mun koma mun je mun isar wa da babban kwamiti ga abin da ya afku, mun ba da rahoto. To kuma sannan za a haɗu gabaki ɗaya a ce to meye matsayar wannan zaman da muka yi.
Na'am.
Kaji, amma mu a wannan kwamitin ba mu da ikon mu ce kaza ko kaza, ba mu da shi.
Matsaya dai sai nan gaba za a ji.
Yawa Matsaya sai nan gaba za a ji ta bayan an je an kai babban kwamiti a cikin.
Har yanzu dai kusan a iya cewa tana dabo ko tana sama tana dabo akan wannan zaman.
A ai ba ta wani sama tana dabo, ba ta, tana nan a ƙasa tana tafiyar ta. Ai babban magana shine randa duk mutum ya yi tawali'u, ya yi karɓi abin da aka zo masa da shi na nasiha, shikenan. In Allah ya so ya yarda, babban abin da ake buƙata daman ya zamanto a gyara. Ka gane ko? Ya zamanto a karɓa a gyara.
Malam ya ce ya gamsar da ku, kun gamsun?
Ai shi na gaya maka gamsarwa ɓangare biyu ce.
To.
Idan an ce ɓangaren gamsarwa ne na karatu, a nan gurin ba wanda zai gamsar da mu da karatu. Babu shi. Amma in ya ce gamsarwa ce ta ya karɓi cewa wannan abun kuskure ne, to mun yarda shi a nan ɓangaren. Ya yarda kuskure ne, kuma ya yarda zai gyara, kuma ya yarda zai kaza, to wannan mun yarda shi a nan ɓangaren. Yawwa.
Masu ƙorafi tun da fari ga gwamnatin Kano akan wannan yanayi da aka tsinci kai ciki sun zargi kwamitin shura da yafiya kai tsaye ba tare da tuntuɓa ko kuma kamar kiransu su zo a yi muƙabala ba, saboda sun ce ba ku neme su ba, ba kuma ku ba su goron gayyata ba, kawai ji suka yi an ce an yafe musu.
Na'am. Haka. Ai ba muƙabala muka yi ba. Ba muƙabala aka ba. Su suke ta yaɗa an yi muƙabala da ƙarshe ƙarshe iri iri da sauransu. Da haka wa'annan masu kawo ƙara, ku kwantar da hankalinku. Ba muƙabala aka yi ba. Wannan kwamiti an saka shi ne don ya je yi wa Malam Lawan nasiha, kuma ya yi masa. Ya kuma ji menene ra'ayinsa akan wannan nasiha da aka yi masa. In ya karɓa shikenan, falillahi alhamd. In bai karɓa ba, daman ƙa'idar shura shine duk wanda za a yi wato faɗi aka samu shi da irin wannan maganar, sai an kira shi ya zo su shura. Ya zo a gaya masa abin da ya faɗa a ce ba daidai ba ne.
A ja kunnensa. Wannan a nan garin ba wai sau ɗaya aka yi ba. Ko mutum bai karɓa ba ne aka yi wannan, to shikenan sai a zo a haɗa masa kwamiti na muƙabala. Idan dattijo ne shi mai shekaru da yawa, sai a haɗa shi da dattijai manya irinsa su yi muƙabala da shi. Abinda sakamako ya bayar na muƙabala sai a miƙa wa gwamnati. Gwamnati sai ta miƙa shi wurin alƙalai kotu, sai a masa shari'a. Haka in yaro ne kuma ko matashi ne, sai a samu matasa irinsa su ma su zo su yi muƙabala da shi. Sakamakon muƙabalar da suka yi a ɗauka a miƙa wa gwamnati, ita kuma gwamnati ta miƙa wa alƙalai, su kuma su yi musu shari'a. Shikenan haka ake yi.
Wato kusan a maslahan Malam Lawan, idan da yiwuwar muƙabala ma maybe idan ba mamaki idan kwamitin mutane kaɗan ya zauna ya yanke shawara, a iya kiransa da kuma masu ƙara ko yaya?
A ai ba wai an riga an wuce wannan ɓangaren za a kira muƙabala kuma.
To an wuce gurin.
Ai sunnar Kano a wannan an wuce wannan za a kira muƙabala.
To.
In aka kirawo mutum gaban shura ya zo ici ya karɓi gyaransa zai gyara, shi kenan an wuce magana za a yi muƙabala da shi kuma. Saboda aka yi muƙabala da kowaye a Kano, musamman idan ba shi da hujjoji na mazhabin Malikiya, kowane ne shi, in dai bai da hujjoji na mazhabin Malikiya, to ba zai kai labari ba. Wallahi ba zai kai labari ba. Ba yadda za a yi wanda ba shi da hujjoji a mazhabinmu na Malikiya, saboda shi ne mazhaban Najeriya, shi ne mazhaban Kano. Duk wani malami da ka kawo, ko malami ko wanda daga ina ka ɗauko shi, wannan malamin in dai ba a cikin Malikiya ka ɗauko shi ba, ba a cikin mu'tamadat na Malikiya ka ɗauko wannan magana ba, ba za a karɓe ta a Kano ba.
Kenan akan makalla ko Malam Lawan iya cewa bai da wata hujja da zai iya kare kansa muƙabala zai?
A Malikiyance ba bai da ita. A mazhabin bai da ita, kuma shi ne na Najeriya, shi ne na Kano. Wallahi babu. A Malikiya ne babu. Ka gane ai? Saboda dukkanin bayane-bayane da aka yi ba Malikiya kuma ba fa. In aka ɗauko maganganu irin na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kansa daga Hanbaliya, malamin Hanbaliya ne shi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. In aka ɗauko maganganunsa a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul, ya kasa abubuwa da ake gaya manzon Allah, abubuwa iri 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 iri, ko a siffata da kaza, ko a kwatanta da kaza, ko a kaza kaza, ko ya yi kawo abubuwa. In za a ɗauko wannan abubuwan, ba magana ce ta a je muƙabala ba. Bai taɓa ce, bai taɓa ce.
Malam, mabiya Malam Abdul Jabbar bayan wannan abu sun nemi su ma kwamitin shura su kira malam domin ya zo ya ƙara zama a gabansu. Shin akwai yiwuwar hakan ko kuma sai dai su jira abin da gwamnati za ta ce?
A tunda sun kai gaban gwamnati, sai a jira abin da gwamnati ta yi faɗa kuma kan wannan. Maganan nan tana gaban shura, tana gaban hukuma, kuma an dudduba a cikin, ana dubawa kamar da kowa ya sani a cikin bayanai na manya-manyan malaman magabata da sira ta Kano. Da Allah muna roƙon, ni dai daga nan ina roƙo kafin a je wurin manyan shura ɗin gaba ɗaya, da Allah duk wani abu da za a yi a saurara tukuna, ko me da Allah a tsaye da shi, sai an ji abin da ainihin gabaki ɗayan wannan kwamiti na shura ya gabatar da shi, da abin da hukuma ta zauna ta ɗauko na maslaha na bayan Allah. Kuma abin da duk aka yi a nan gurin, ɗa'a biyayya ga al'umma wajibi ne. Ɗa'a da al'umma wajibi ne ga shugabanni. Tunda abin nan an miƙa shi, an dubi wato littafin Allah subhanahu wa ta'ala, an dubi sunnan manzon Allah da bayanin da sallallahu alaihi wasallama a wannan ɓangaren, da bayanin maluma, duk abin da za a yi akan haka ake yi, kuma akan haka za a yi.
Malam, a kafafen sada zumunta na zamani sun yi zargin cewa akwai wani malam Sheikh Alkarmawi, shi ma ya yi wasu kalamai na raƙumi da makamantansu, ana ganin kamar shi ma ya danganta janibin ma'aiki da irin wannan wanda ba ji kwamiti ya masa magana ba, shi yasa suke ganin kamar akwai bita da kulli ga Malam Triumph.
Ai shi kwamitin shura gwamnati aka kawo wa ƙara cikin tashin hankali da ruɗani da zai iya hargitsa Kano gaba ɗayanta. A cikin hikimar gwamna, Allah ya ba shi hikima da nutsuwa, ya saurari bayan Allah nan, ya ji meye ƙorafinsu, ya karɓa, ya ce to ya haɗa kwamiti ne da tije a Kano da malamai na Kano, zai miƙa musu wannan koke nasu a duba shi a mahangar shari'ar musulunci a ga meye matsayinsa. Kaga ai gwamna ya gama alkhairansa ya gama. To kuma shura kuma ta zauna take yi. Yanzu an soma samun sakamako, an samu sakamako guda biyu daga shura. Sakamako na farko da aka samu daga shura, Ƙorafin nan an zauna an tantance shi a cikin guda 10 ko 11, an sami guda huɗu tabbas ƙorafin ya tabbata ya faɗa, kuma shi ma ya ce ya faɗa. Amma guda bakwai, guda shida, shida zuwa bakwai ba mu da madogara a kansu. Ba ba mu audio ko bidiyo ƙasar mun ji ko mun gani ba. To akan haka kaga an samu hawa na farko kenan. Kuma aka gaya wa duniya ga abin da aka yi. Hawa na biyu kuma shine zaman da aka yi da shi kansa Malam Lawan, kuma ya zo kuma aka gaya wa duniya, aka nuna ga abin da aka yi a nan gurin. To kaga ashe ana tafiya da aikin nan, ana yi, ba tsayawa aka yi ba.
Shi Malam Alkarmawi ba za a kira shi ba?
Shi ma Alkarmawi an kai wa gwamnati. Shi in sun kai kuka wurin gwamnati, shi ma ai ba a haɗa wannan da wannan, sai an gama wani tukuna kuma sai a shigar da wani. In ya kama a shigar da sai a shigar da shi. Yawwa. Amma kullum abin da al'umma yake faɗa in an tashi irin wannan shi ne, dan Allah mutane su dinga samun nutsuwa a cikin lamari. A dinga miƙawa Allah da manzon Allah wuya. Idan an ce an miƙawa wato shura al'amura, biyayya ga shugabanni wajibi ce. Yawwa, a saurara tunda abin nan ba tsayawa aka ba. A saurara a ji sakamakon zaman nan da aka yi. Shine al'umma za su miƙa wuyansu. Wannan saboda duk abin da aka faɗa sai an ce saboda Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, ya koyar da kaza, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaga wannan shine abin da nake kira ni a al'umma Kano gaba ki ɗaya, da Allah mutanen mu su nutsu, da Allah mutane su kwantar da hankalinsu, dan Allah mutane su daina neman abin da zai jawo tashin hankali. Duk ƙasar nan mu ne masu zaman lafiya. In ya zama kuma an sa Kano a cikin musiba, duk ko ina sai ya kuma ɗauka wallahi. Allah ya kiyaye mu,